Ga takaitattun labarai daga Dala 360. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mai ɗakinsa Remi Tinubu da kuma wasu jami'an gwamnatin Najeriya za su je ƙasar Faransa, inda za su kwashe kwanaki 3 a can. Wannan na cikin wata sanarwa da mai baiwa shugaban shawara kan yaɗa labarai da tsare-tsare Bayo Onanuga ya fitar, inda Shugaba Bola Ahmed Tinubu zai je Faransa ne bisa gayyatar takwaransa Emmanuel Macron. Hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe ta Jihar Kano ta bankaɗo wani babban rumbun ajiya da ake sauya wa shinkafa tallafi ta gwamnatin tarayya buhu domin sayarwa a unguwar Hotoro. Shinkafar, wanda yawanta ya kai kimanin tirela 23, na ɗauke da hoton Shugaba Bola Ahmed Tinubu wanda ke ɗauke da rubutun cewa shinkafar ba ta sayarwa ba ce. Ƙasa da sa'o'i 24 bayan da gwamnatin Kano ta rufe kamfanin jiragen sama na Max Air da babban ofishin kamfanin gine-gine na Ɗantata and Sawoe kan taurin bashi, ita ma takwararta ta Kaduna ta rufe bankin Unity da PCMB da bankin manoma BOA da kuma gidan abinci Chicken Republic da ke titin Yakubu Gowon. Daga ƙetare, lardin Zhejiang zai gina cibiyar cinikayyar manhajoji da masana'antu ke fitarwa zuwa kasuwancin ƙasa da ƙasa. Daga fagen wasanni, Napoli na iya sayar da Khvicha Kvaratskhelia, wanda Manchester United ke farauta. Real Madrid na son ɗan wasan Tottenham Pedro Porro. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube, TikTok, Instagram a Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo man da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, sunana Umar Ishaq Umar Sharɗi nake cewa bissalam.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.